Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mutanen Mrs. J Moon Home, barka da wannan lokaci. Idan yau kuka fara tarar mu, ku danna mana subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun alamar sanarwa daga zarar mun ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen labarin nan mai suna Bilkisu, wanda Mam Hanif ta rubuta. Kashi na 8. Zama ta yi a kan gadon Yakumbo tana share hawayen baƙin ciki. Za ki fara ne? Yakumbo ta faɗa tana ɓantarar goranta. Cikin kuka Bilkisu ta ce, ba dole na yi kuka ba Yakumbo, ba dole in zubar da hawaye ba. Yanzu a ce har arhar tawa ta kai Abba ya je wajen ɗan Liti mai shayi ya kai masa tallata. Fi sabilillahi, wallahi an wulaƙanta ni kuma ba a kyauta min ba. Kafin ma Yakumbo ta ce wani abu, Abba ya shigo gidan yana kiran Bilkisu da hargagi. Kin fita ta yi har sai da ta ji muryar shi ya nufo ɗakin Yakumba. Da azama ta miƙe ta fito ta tsugunna. Dakatar da ita Abba yi cikin faɗa ya ce, kar ki saki ki tsugunna min Bilkisu. Ai wanda ya isa da kai kuma yake da girma a wajenka shi kake tsugunnawa. Tunda ni ban isa da ke ba, ki tashi ki tattara kayanki ki bar min gidana a yau ba sai gobe ba. Dan na har in kawo miki miji ki kushe kuma ki kora, to baki isa ba. Dan haka wallahi kin ji na rantse sai kin bar min gidana a daren nan. Cikin hijabi Yakumba ta fito ranta a ɓace ta ce, tashi mu bar masa gidansa mai gado, maza tashi. Tashi Bilkisu ta yi jiki a sanye tana kuka wiwi tana kallon Abba. Jan hannunta Yakumba ta yi za su fice, Abba ya tare su ya ce, Yakumba ina za ki je? Ba tare da ta juyo ba ta ce, za mu tafi ne, za mu je mu sake wasu ahalin. Za mu je mu sake wasu ahalin. Domin na rantse da Allah muddin na saka ƙafa na bar cikin gidan nan ba za ka ƙara ganina ba har abada, daga ni har Bilkisu. Kuma wallahi ko mutuwa na yi idan ka zo kan gawata Allah ya isa ban yafe maka ba. Salati mama ta saki tana ba wa Yakumba haƙuri ga hawaye da take sharewa akai-akai. Ita kuwa Umma har zuciyarta ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don dama ta tsani ta buɗe ido ta ga Bilkisu da Yakumbo suna girmama a cikin gidan. Kai ba ma su kaɗai ba, hatta mama da Alhaji Ƙarami. Da sauri Abba ya tsugunna yana share hawayen baƙin ciki ya ce, ki yi haƙuri Yakumbo, insha Allahu haka ba za ta taɓa faruwa ba. Ke ma Bilkisu ki wuce, na fasa korar taki. Yana faɗin haka ya fice daga gidan yana wulla ƙafarsa, don ba maganin gabansa yake ba. Shi kuwa Alhaji Ƙarami haka ya dinga yawo a ƙofar Na'isa yana cigiyar Gali. Akwai Gali da yawa a unguwar, shi yasa ya sha wahala kafin ya gano Galin da yake nema. Sai da suka haɗu ya tabbatar da shi ne, sannan suka fara gaisawar mutunci. Sai da suka gaisa sosai sannan Alhaji Ƙarami ya fara magana. Ni ne ƙanin yaya Bilkisu da kake neman aure. To dama kwana biyu ta ga baka zo ba, shine duk ta tashi hankalinta, domin tana tunanin ko lafiya. Shine na ce bari in zo in neme ka, dan ta kikkira wayarka amma bata samu ba. Ɗan jim Gali ya cike da damuwa akan fuskar sa ya ce, Allah sarki Bilkisu, to haƙiƙanin gaskiyar dai na haƙura da ita ne. Dama ta fi ƙarfina, sannan wallahi ba ni da ƙarfin da zan iya aurenta na zauna da ita. Su ma na gidan da ƙyar nake iya ciyar da su. To gudun kada na aure ta, na shiga haƙƙinta ne ya sa na daina zuwa. Na yi tunanin na je na yi mata bayani, amma sai abin ya ci tura. Don idan na saki na kuma saka ta a cikin idona za a samu matsala. Shi ya sa na yanke shawarar canza layi baki ɗaya saboda ita. Don haka, don Allah idan ka je ka ba ta haƙuri na zaman ɓata mata lokacin da na yi, ta kuma gafarce ni. Cike da rashin jin daɗi Alhaji Ƙarami ya ce, amma abin bai yi daɗi ba sam. Amma ba mu san me Allah ya ɓoye a wannan canjin ba. Allah ya sa haka shi ne ya fi alheri. Da amin Gali ya amsa, sannan suka rabu da Alhaji Ƙarami.
Tunda Alhaji Ƙarami ya doso gidan yake jin kasala, yana tunanin da wani ido zai ɗaga ya kalli Bilkisu ya sanar da ita wannan mummunan saƙon na Gali. Ɗan tsayawa ya yi kamar ba zai shiga ba, sai kuma ya shiga gidan da sallama a bakinsa. Ganin babu kowa a tsakar gidan ya sa ya yi hanyar ɗakinsa, domin gwara ya bari da safe ya sanar mata da saƙon nashi. A wannan ranar dai sai da ƙyar mutanen gidan suka yi barci, banda Bilkisu wacce ita sam bata rintsa ba saboda irin mugayen mafarkan da take yi. Washe gari tun wajen ƙarfe 6 na safe Abba ya kira Bilkisu ɗakinsa domin yana son ya yi magana da ita. Jiki babu laka ta nufi ɗakin Abban nata da sallama ɗauke a bakinta. Bai ɗago ya kalle ta ba, sai ma kuɗaɗen da yake haɗawa yana naɗe su a kyauro tare da zurawa a jaka. Dan anjima kaɗan yake son Alhaji Ƙarami ya je ya zuba su a banki. Gefe ta samu ta rakuɓe tana jiran ta ji da me Abban nata zai tare ta. Sunanta da ta ji Abban ya kira ya sa ta ƙara nutsuwa ta kuma shiga taitayinta. Kasa amsawa ta yi domin bakinta ya ɗaure tare da yi mata mugun nauyi. Shi ma Abban bai damu da sai ta amsa masa ba, ya fara magana cikin muryarsa mai amo da kaushi ya ce, "A yawancin lokaci kina neman ki shiga tsakanina da uwata. Kar ki manta Yakumbo uwata ce, ke kuma ‘yata ce. Don haka ina da damar da zan yanke hukuncin da na so a kanki ba tare da hukuma ba. Amma a duk sanda na yi ƙoƙarin yin haka, kina saka Yakumbo tana yi min barazana da tsinuwa ko kuma makamancin haka. To ke dai baki isa na shiga cikin tsinuwar uwata ko fushinta ba. Don haka yanzun nan zan baki zaɓi guda biyu wanda za ki bi ki zauna lafiya. Na farko shine ya zame miki dole ki kawo min mijin da za ki aura nan da sati 2 masu zuwa. Na biyu kuma, idan sati 2n nan ta cika baki kawo min mijin da za ki aura ba, wallahi tallahi sai na bayar da ke sadaka a masallaci. Wannan shine shawarar da na yanke domin na tsira daga fushin uwata da kike ƙoƙarin janyo min. Kuma buddin na ji wannan maganar ta fita daga bakinki zuwa kunnen wani, billahil azimu sai ranki ya ɓaci." Sannan ya wullo mata kuɗi ya ce, "Gashi nan ₦20,000 ne, sai ki siyi abin da kike buƙata. Tashi ki bani waje." Tunda Abba ya fara magana Bilkisu ke shatatar hawaye. Zuciyarta na suya kamar ana hura mata garwashi. Har Abba ya gama maganar tasa ko kyakkyawan motsi ba ta yi ba, ballantana ta ce wani abu. Yana sallamarta ta ɗauki kuɗin tare da furta, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi." Kai kawai Abba ya gyaɗa ya bi bayanta da kallo cike da tausayawa. Ɗakin da ta nufa wanda tuni ta bar kwanan cikin shi, kayanta da komai da komai yana nan, amma kullum za ta shiga ta share har ta ɗan zauna ko ma ta ɗan yi baccin rana. Tana shiga ta faɗa kan gadonta ta fara raira kuka mai cin rai da yakusar zuciya. Sai da ta ji maƙogwaronta yana zafi sannan ta daina kukan, ta tashi ta sha ruwa, bacci ya kwashe ta. Ko da ta tashi sai ta ji ta wani iri kamar wacce ta yi rashin lafiya. Ga bakinta sam babu daɗi, ko karyawa ma ta kasa yi. Tana gama ayyukanta na gida ta yi wanka ta shige ɗakin Yakumbo. Ta zauna tare da kunna datar wayarta ta fara chatting da 'yan uwa da abokanan arziki. Kallonta Yakumbo ta yi ta ce, "Ni kam ya mai gado, kin je ganin lefen nan? Kin je ganin lefen nan?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Mm Yakumbo, ban je ba." Sai Yakumban ta haɗa rai ta ce, "Ai kuwa dai baki kyauta ba. Shekaran jiya fa na ji mamanki tana cewa ki je ki gani. Marmaza maza maza tashi ki je ki gani tunda dai kin riga da kin yi wanka." Har Bilkisu ta fara musu sai kuma Yakumbo ta yi rantsuwar sai ta je. Shi yasa ta tashi ta yafa gyalanta tare da yi wa mama sallama ta tafi. A can unguwar Sabuwar Abuja da ke Sheka ƙanwar babanta take. Ba su fiye shiri ba don ƙanwar baban tata ba wani shiri suke da maman ba. Daman ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba, cousins ne. Kuma irin matan nan ne masu hassadar tsiya. Shi yasa ba sa jituwa da mama, don ita bai ta yadda a ce wani ya fi ta ba. Kayan lefen ƴarta aka kawo, Yarinyar da ita kanta Bilkisu ta raine ta, she gashi wai za a yi mata aure. Bilkisu na shiga gidan gabanta ya faɗi, saboda duk sanda suka haɗu da antin nata sai ta yada mata magana akan maganar aure. Hakan ya sa gwiwarta a sage ta shiga gidan. A falo ta tarar da kayan lefen wasu mata sun zo suna gani. Gaishe su Bilkisu ta yi, sannan ta fara ƙoƙarin ganin kayan. Masha Allah, kaya sun yi anti, Bilkisu ta faɗa da murmushi a kan fuskarta. Dariya anti ta yi ta ce, kaya kam sun yi kyau sosai, sai dai biki ce Allah ya sanya albarka ba. To ko dai ranki ya sosu ne da ganin kayan? A'a wallahi, Bilkisu ta girgiza kai ta ce, sannan ta ƙara da cewa, haba anti, wannan wace iriyar magana ce? Baki antin ta kwaɓe ta ce, yo, ko ma dai kin ji haushin, ai sai dai ki yi ki gama, tunda ba ki da zuciya. Gashi nan ƙannenki duk suna ɗakin mazajensu, ke kina yawo a saman kwalta. Ke kanki na san ba za ki ƙirga lefen ƙannenki da ƙawayenki nawa kika je gani ba. Amma ke har yau kin kasa zaɓo na aure, kin tsaya kina ta tsalle-tsalle. To ai shi kenan, Allah ya kyauta. Wata ce a cikin matan ta ce, ikon Allah, wai dama wannan ba ta da aure? Ɗaga kai anti ta yi ta ce, ba ta da aure mana. Ki daina ganin ta haka, shekarar ta 38. Wai nan fadan ma ba ta da jiki ne, amma tsohuwa ce mai zaman kanta. Ikon Allah, matan suka ce suna ƙarewa Bilkisu kallo tun daga sama har ƙasa. Cikin tozarta anti ta ce, turan nan ai nake cewa Basma ta je ta kai miki anko. To ankon ne ma na rasa wanne zan bata ta kai miki. Ke dai ba budurwa ba, ballantana a baki na 'yan mata. Kuma ke ba matar aure ba, ballantana a baki na matan aure. Amma dai zan duba na ga wanda za a baki. Idan kuma ban ga wanda ya dace da ke ba, sai dai ki yi haƙuri ki saka kayanki zinariya. Shewa matan suka saki har da tafa suka ce, a hayye cas, in ji Ado Gwanja. Tashi Bilkisu ta yi tana haɗiye kukanta ta ce, na tafi anti, a gaida Basman. Da to antin ta amsa sannan ta ce, ki gaida su yaya Zainab, sai an bugo katin aka kawo muku. Ba tare da Bilkisu ta ce komai ba ta fice daga gidan tana kuka. A soro ta tsaya ta ci kukanta har ta gode wa Allah, sannan ta sako ƙafarta ta fara jefa ta duk inda ta samu. Tafiya kawai take tana tunanin halin rayuwar da take ciki. Ashe ba ta sani ba har ta iso titi. Wani wawan ham ne ya doki kunnenta kamar zai cire mata dodon kunne. Da sauri ta matsa don ta lura mai motar a bayanta yake. Ko da ta matsa, maimakon mai motar ya wuce, sai ya nemi saitinta ya faka tare da zuge glass yana kallon kyakkyawar fuskarta. Murmushi ya yi mata, ita ma sai ta tsinci kanta da mayar masa. Kansa ya leƙo daga motar ya ce, in mata ji mana. Kamar jira Bilkisu take, sai ta yi saurin takowa tana yanga ta zo inda yake. Tana isowa ya buɗe gaban motar ya ce, shigo na rage miki hanya. Shiga Bilkisu ta yi tana addu'a Allah ya sa wannan shi ne mijin nata. Tambayar ta inda za ta je ya yi, da sauri ta yi masa kwatancen gidansu, zuciyarta farin ciki. Ganin har sun kusa zuwa unguwar tasu bai ce komai ba ya sa Bilkisu ta ce, am, na ce babu abin da za ka ce ne? Kafaɗa ya ɗaga ya ce, babu abin da zan ce ‘yan mata, domin ko zan ce wani abin ba za ki karɓa ba, saboda na ga ke ba irin ‘yan hannunmu ba ce. Kamar ya ni ba irin ‘yar hannunku ba ce, ni ba mace ba ce? Dariya ya saki irin da ‘yan duniya ya ce, zan kaɗe ɗiya ma kuwa. Ta ma ta saki murmushi ta ce, to ba ka da mata ne? Kai ya ɗaga mata ya ce, ba ni da mata. Kallonsa ta kuma yi zuciyarta tas farin ciki, tarkonta zai kama kifi. Ta ce, me yasa ka me yasa? Kafaɗa ya kuma ɗagawa ya ce, saboda ban samu mai sona ba. Ba ni da farin jinin 'yan mata. Ɗan bayar da serious Bilkisu ta yi ta ce, to za ka aure ni? Ni ma ba ni da farin jinin samari. Duk wanda ya zo wajena Daga an fara maganar aure sai ya gudu. Nan da nan Bilkisu ta buɗe baki ba tare da jin komai ba, ta fara rattaba masa bayani har yadda suka yi yau da abbanta. Kashe motar ya yi ya juyo ya kalle ta sosai tun daga sama har ƙasa yana lasan leɓe da tanɗa harshe, sai kuma can ya sosa ƙeyarsa ya ce, "Kin bani tausayi kuma zan aure ki, amma gaskiya sai na yi testing ko sau ɗaya ne. Idan kin yarda za ki bani kanki na yi testing, to wallahi ko gobe Abba ya ce na fito a ɗaura mana aure zan fito." Wani irin shock Bilkisu ta shiga, sannan cikin mamaki ta ce, "Ta ya za ka aure ni kuma ka nemi yin baɗala da ni? To sam ba zan iya ba gaskiya. In dai da gaske auren nawa za ka yi, mu je ka ga Abba na. Na san ko yanzu kake son aure na zai ɗaura maka aure da ni." Haɗa rai yayi ya ce, "Kamar ya? Kin ga kawai na fasa. Ɗan abin da za a yi wanda bai wuce minti 30 ba shine za ki ce sai an samu an ɗaura aure? To gaskiya ni sauri nake kuma a matse nake, saboda haka kawai ki fita na fasa auren." Jiki a sanye Bilkisu ke kallon gayan nan, tana lanƙwasa kai ko zai tausaya mata, amma ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Har ya ja motarsa zai fara tafiya, sai Bilkisu ta yi saurin tsayar da shi ta ce, "Don Allah da gaske za ka aure ni? Ka kar mu je mu aikata saɓo kuma ka zo ka ce ka fasa aure na. Don wallahi ban taɓa aikata komai ba, ni mutuniyar kirki ce. Amma in dai za ka aure ni na yarda mu je ka yi testing ɗin." Washe baki gayan yayi ya ce, "Haba, ko ke fa, ai muddin na yi ɗanɗanon nan babu abin da zai hana ni aurenki. Ke dai shigo mu je." Murfin motar Bilkisu ta buɗe ta shiga, jikinta na rawa don bata san makomarta ba. Shi kuwa tana shiga ya tayar da motar tare da harba ta kan titi sai Hamdala Hotel. Tafiya kawai wannan mai motar yake shararawa da ni, ni kuwa kallonsa nake kamar idona zai faɗo. Gabana ne yake faɗuwa kamar zai faɗo ƙasa saboda tsabar firgici. Ban san me yasa ba, kawai sai na ga idona ya ciko da hawaye, ga kuma hoton su mama da Yakumbo da ke min yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Da ƙarfi na saki ihun kuka ina cewa, "Tsaya haka malam." Da sauri ya kalle ni tare da rage gudun motar ya ce, "Menene haka kuma?" Girgiza masa kaina yayi na ce, "Ka tsayar da motar nan, fita zan yi." Da wani irin kallo yake bi na, na ba ni da hankali. Sai kawai na ga ya sheƙe da dariya ya ce, "Kin fasa auren nawa?" Ɗaga masa kai ne na ce, "Na fasa, don haka sauke ni kawai." Sitiyarin ya kai wa duka yana dariyar shaƙiyanci ya ce, "Ai wallahi baki isa ba. Yadda kika yarda da na yi testing ɗin nan babu abin da zai hana ni yinsa. Don haka ma ki ja bakinki ki yi gum na gaya miki." Sannan ya ƙara zaburan motar tare da figarta ya fara shata ta gudu kamar zai tashi sama. Ihu na fara yi ina cewa, "Wallahi sai ka sauke ni, ka sauke ni na faɗa maka, ko na yi maka ihun ɓarawo." Ganin ya yi banza da ni ne sai na yi saurin zuge gilas ɗin tare da zura kaina jikin windo ina ƙwala ƙara da cewa, "Wayyo jama'a, ku taimaka min ga ɓarawon yara, wayyo." Wata dariya ya kuma zabgawa ba tare da ya yi min magana ba ya kalle ni ya fara wasa da motar akan titi tare da wawwana ta yana faɗin, "Kina fa bani nishaɗi 'yan mata." Ganin babu sarki sai Allah, gashi kuma titin tsit babu alamar mutane sai motoci tsilla-tsilla, ya sa Bilkisu ta dawo da kanta cikin motar. Ta kalle shi tare da haɗa hannayenta waje ɗaya ta ce, "Don son da kake yi wa manzon rahama, ka yi haƙuri ka sauke ni na tafi gida. Wallahi na fasa auren, ba ma sai na yi wani auren ba a duniya, don Allah ka sauke ni." Banza ya yi mata kamar bai ji abin da take cewa ba, sai kawai ta ƙwalla ƙara mai gigitarwa tare da fusge ɗan kwalinta ta hau aljanun ƙarya. Fusge-fusge take har da doke-doke yayin da ta yi dabarar dukan sitiyarin ya kubce daga hannunsa, ta fara murza shi a haukace. Ganin za su kife ya sa ya ture hannunta da ƙarfi ya karɓe sitiyarin. Waje ya samu ya faka, zuciyarsa na bugawa don ya yi tunanin kifewa za su yi a titin. Yana faka motar ya tsinke ta da mari. Dariya ta saki tana cakumar wuyansa tana faɗin sai ta kashe shi. Ganin ta haukace ne ya sa ya yi saurin buɗe murfin motar ya daddage ya hankaɗe ta, ta faɗi ƙasa tare da wurga mata jakarta Ya rufe motarsa yana ba ta wuta ya bar wajen. Sai da ta daina ganin ƙyallin motar sasa sannan ta saki wata nauyar ajiyar zuciya. Ta miƙe da sauri tare da karkaɗe jikinta ta fara tafiya don ta bar wajen. Sai da ta yi tafiya mai nisa sannan ta fara ganin ababen hawa. Da sauri ta taru wani mai ɗan sawu tana haki take sanar masa inda za ta je. Tunda ta shiga ɗan sawun nan take kuka kamar hawayenta za su ƙare. Tunanin yadda ta kusa dulmiyar da rayuwarta take akan abin duniya. Aure fa ba dole ba ne, hasali ma akwai wanda Allah ya ƙaddara wa babu zaman aure har kuma su koma ga Allah. Ita kam ta san da ƙyar idan ba ta cikinsu, don haka ta haƙura da maganar aure. Ita daga yau ma ta gama fita waje, sai dai a fitar da gawarta. Idan har abbanta ya haƙura ya zuba wa sarautar Allah ido su ga abin da Allah zai yi shi kenan. Idan kuma ya ƙi dangana ya bar wa Allah komai, ta yadda za ta zauna ya ɗauko duk wanda ya yi masa ya aura mata. Ita dai ta san duk tsanani yana tare da sauƙi, sannan duk juyin juya hali wata rana duk mutuwa za a yi. Da wannan tunanin nata ta yi haƙuri ta daina kukan, sannan ta fara addu'ar samun salama a rayuwarta.